Bayan saƙon ta'aziyar rasuwar Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da mai girma gwamnan jihar Bauchi Dr. Bala Muhammad Kauran Bauchi ya aika a rubuce. A ƙarshe gwamnan na jihar Bauchi ya ziyarci gidan Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi domin sauke nauyin ta'aziyya a matsayinsa na gwamnan jihar. Duka wannan yana ɗaya daga cikin shammatar abin da wasu ba su sa rai shi gwamnan Bauchin zai ba, saboda adawa da ta dinga wakana tsakaninsa da Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Sai dai kamar da na gaya muku, ƙiyayyar Dr.
A karo na 300 A wannan karan za mu tattauna game da
Idris da wato Kauran Bauchi ƙiyayya ce daga ɓangaren shi Kauran Bauchin ta siyasa, ba ƙiyayya ce ta asali ba.
Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine kisan kiyashi na ta'addanci wanda sojojin mamaya suka yi akan likitocin Gaza da ma'aikatan Red Crescent, wato hukumar agaji na Gaza.
Amma waɗanda suke ƙiyayya ta aƙida, waɗannan su ne makiya na asali, zai wahala su ce Allah ji kansa balle su je ta'aziyya. A cikin wannan shiri zan saka muku bidiyon yadda gwamnan Bauchi ya ziyarci gidan Al-Imam ya kuma ba da kyautar filin Game Village wanda a baya gwamnan ya ƙwace, har ya ba da dama a ci gaba da gina wannan waje a matsayin cibiya ta ilmantarwa ta Dr.
Haka ikirarin sojojin Isra'ila na ƙarya cewa su ɗin wato waɗannan likitocin motocinsu sun kai musu farmaki shi sa suka buɗe musu wuta, ko ma suka yi iƙirarin cewa ba su suka buɗe wuta ba.
Idris Abdulaziz Bauchi wacce suka sha taɓarza a kai a baya.
Nan ina akwai.
Yayi gaba, yayi gaba.
Sai dai kyamara kawai.
Video.
Sai dai motion picture.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma na wannan gida ko wannan masallaci da suka hada da iyalai na marigayi Dr. Idris Abdulaziz da ɗalibai da 'yan uwa da dukkan masu fatan alheri. Mai girma gwamna ya kasance a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da ta'aziyya a madadin kansa, iyalansa da dukkan al'ummar jihar Bauchi bisa wannan babban rashi da aka yi na wannan babban malami wadda ya share rayuwarsa wajen yin hidima wa addini da kuma ba da ilimi, tarbiyya da kuma shugabanci, kuma ya bar wagegen gibi wadda yana da wuyar cikawa. To mai girma gwamna ya kasance a wannan gida domin jajantawa bisa alhini, duk da ya kasance an yi wannan rashi baya gari, kuma yau ya dawo isowarsa Bauchi ya kasance a wannan wuri domin ya gabatar da ta'aziyarsa.
Kuma tare da shi ya zo da babbar tawaga da ta hada da mataimakinsa Right Honorable Muhammad Awal Jatau, da mataimakin da mukaddashin kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi Right Honorable Jamilu Umar Dahiru, da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Aminu Hamayo, da chief of staff na gidan gwamnati Dr. Aminu Hassan Gamawa, da principal private secretary na mai girma gwamna Alhaji Hashimu Yakubu, da shugaban ma'aikata na jihar Bauchi Barista Muhammad Sani Umar, da kwamishinoni da suka hada da kwamishinan gidaje da muhalli, da kwamishina na albarkatun ruwa, da kuma kwamishinoni da dama na mai girma gwamna, da masu bashi shawara, da kuma mai shugaban karamar hukumar Bauchi, da kuma darakta mai kula da sashen jami'an tsaro na farin kaya, da kuma manya-manyan hadiman mai girma gwamna. To ba tare da bata lokaci ba, za mu je ga mai girma gwamna domin ya gabatar da ta'aziyarsa a madadin kansa, gwamnatin jihar Bauchi da dukkan al'umma bisa wannan babban rashi da aka yi. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. To muna biyayya dukkan matakan gaisuwa na wayanda muka zo da su, da kuma manyan malamai da hadimai da muka samu na wannan gida na wannan jama'a na Malam Idris Abdulaziz da sauran 'yan uwa. Muna gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To bayan gaisuwa, a madadin kaina da duk makarraban da muka zo da su da iyalanmu da kuma gwamnatin jihar Bauchi da sauran al'ummar jihar Bauchi, bisa kankan da kai da kuma miƙa wuya Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma gaskiya bakin ciki bisa wannan babban rashi da muka yi na babban malami na ɗan uwan Malam Idris, mun taho ne mai isar da ta'aziyar mu bisa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu nuna muku bakin cikin mu da mu da na iyalanmu da sauran mutane. Mu ma ana kiran mu daga ko'ina a Najeriya ana mana ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi. To Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, abubuwan da ya na alheri Allah kai masa a kabarinsa, na kuskure kuma Allah ya masa gafara, kuma sauran magoyan baya Allah ya ba da haƙuri, saboda irin tarbiyya irin na malam, mutane suna son sa fiye da kima saboda ra'ayi da yake da shi. Dole sai a yi haƙuri, wani baya ba a bari shi don wani, haka Allah ya kowa da lokacin zai tafi. Kuma a danna zuciya ƙwarai da gaske, an yi rashi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kawo wanda zai biyo wato madadin malam a wannan tafiya na wannan masallaci mai albarka, wanda za a ci gaba da ijtihadi da kuma faɗakarwa bisa tsoron Allah da kuma zamantakewa mai kyau. Muna godiya a madadin gwamnati. A duk abin da za mu yi insha Allahu daga baya za mu tattauna, shi yasa ma muka zo jami'an tsaro da sauran mutane. Abubuwan da yake tsakaninmu na mu'amalat wanda ya kawo ko wani abu a baya, muna fata Allah ya gafarta mana, ya gafarta masa. Mu in ya mana wani abu ma mun gafarta masa insha Allah. Kuma Allah ya sa duk wannan gafara ya kasance haɗu duk da 'yan uwa da malamai da sauran wanda duk suke da wani kurji a zuciyarsu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To madalla. A mai girma gwamna, bisa izininka za mu je ga Malam Yawo domin ya mai da jawabi a madadin al'ummar wannan masallaci. Allah gafarta malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu samun kawunan mu a wannan lokaci mai tsada, wanda Allah ya mana arzikin lafiya da hankulan da Allah ya Ubangiji ya mana ni'iman su. Daidai wannan lokaci kuma shekara babban bako gwamnan jihar Bauchi ya taho mana ta'aziyya. To lalle muna gode wa Allah sosai, kuma muna gode masa da ya taso ba shi kaɗai ba, Da duk sauran jagorori ko kuma masu taya shi aiki suka zo gaba ɗaya. To gaskiya muna gode wa Allah, mun gode masa kwarai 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 da gaske. Kuma lallai kamar yadda ya ce neman gafara ko tubawa mai da sauransu, eh haka ne. Idan mutum ya maka wani abu daga baya zo kyautata maka, to shi kai masa afuwa, ka yafe masa. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da wannan gaskiya ba za mu ta tsawaitawa ba, lura da an zo ta'aziyya ne, amma an zo ta'aziyya aka ga kai da waɗanda suka cancanci ta'aziyya shi a juya a tafi. Amma wannan wata nuɗa ne ta kama ɗan ce wani abu. To mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. In akwai abubuwan da suka wuce a baya, muna fatan daga nan kuma yanzu an sa layi, za mu ci gaba da mu'amaloli masu kyau da yadda Allah. Wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna tare da mukarrabanka, muna muku maraba da zuwa. To duk abin da ya faru, kamar yadda ka faɗa, dama a ɓata, a saba, a shirya, wannan is normal a rayuwa. Sociologists suna cewa conflict is part and parcel of every relationship. To so mu kamar makaranta sociology mun san is normal a samu saɓani a shirya, a samu saɓani a shirya. To amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa, don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari, shine filin idin nan. Muna roƙonka don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskanta ko kuma mai san wa'azinsa, ba abin da ya bata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan wallahi. Saboda haka muna roƙonka don Allah, don Allah, don girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Yayana Shehu Barau, ka san haka yake dama. Ni ma da almajirinsa ne kafin kauce. Yana kauce ba zan iya nasa ba. Shi da nuna ya zaɓi Buhari ma. To mun gode, haka muke so ya kasance, an fito a fili a magana. Duk abin da muke a gwamnatance ba ma yi don mutunci, cin mutunci. Wannan bisa shawarwari da aka bayar, gwamnati babba ce, rumbun giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yanda mu'amala ya fito da kuma yanda magana ya fito, insha Allah matsayina na ɗan uwa kuma wanda wannan abu ya fi ƙarfi na ba, insha Allah kowa ya mai shi za mu dawo muku da filin. Mu ba ma wayancan, mu ba su haƙuri, mu ba su wuri. Amma ku san cewa wani in ba na ku ba kar ku shiga. Saboda gwamnati haka take, in kana da rijista yanzu kamar nan ba wanda ya sai bai taɓa. Shine ake kira integrity na land registration. Shi Shehu ya sani. Insha Allah wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a iya bayarwa ba. Gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Mun gode da halarci.
Kuma lokacin ma da kun zo kun mun magana na bayar ai. Ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan da Turawa ma, Chinese ma, kafirai su zo su karɓi fili. Saboda haka ba komai. To na gode. Na gode. Insha Allah.